Hulɗar cinikayya da sauran zirga-zirga a tsakanin ƙasashen Nijar da Najeriya na ci gaba da samun tasgaro tun bayan rufe boda, wato kan iyakokin ƙasa da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ayyana a lokacin yana mulkin Najeriya. Muhammadu Buhari dai ne shugaban Najeriya daga shekarar 2015 zuwa 2023. Wannan mataki na gwamnatin Buhari a wancan lokaci na rufe iyakoki na kan tudu ya shafi arewacin Najeriya da ke da iyaka da kudancin Nijar. Wannan mataki dai a iya cewa ya haifar da koma baya a fannin cinikayyar kasuwanci a tsakanin al'ummomin ƙasashen biyu da ake yi wa laƙabi da ɗan Juma da ɗan Jummai, sakamakon ƙarfin dangantakar da ke a tsakaninsu. Tun daga ɗaukar wancan mataki har kawo yanzu, 'yan kasuwa irin su Alhaji Inusa Sadi da ke birnin Damagaram na jamhuriyar Nijar suka ce suna ɗanɗana kudarsu, musamman wajen shigar da hajar su zuwa Najeriya.
Dai kaga sabuwar kaka ce ta yi, cikin ikon Allah aikin mu dai fidda wake. Daga can kuma in ana buƙatar hatsi da masara da riɗi shigowa Nijar, akwai mutanen da suke tambaya, muna shigo musu da shi. To yanzu matsalar da muke samu, ka kaddara tsakanin shekaran jiya Ladi, tsakanin Gidimuni da Mirya da nan Damagaram, akalla an tada mota za ta kai mota 15. To wannan motocin za a je Magarya a sabke su. Daga Magarya za a riƙa ɗauka da ƙaramar mota tan uku uku, buhu 40 40, bakin yayi yawa kenan, a kai bakin boda a zubda, sannan a sake ɗauka a kai Kano. To idan ka ɗauka wannan, wani waken sai kai har rana itiyo bai samu shiga ba. Amma da da lokacin da ake zaune lafiya, babu wani takasu katsi, za ka cika motar ka mai tan 50, ka je ka tsallaka boda, ka biya diyoyi, a ɗaga ma ƙarhe, ka shiga ka tafiyar ka da kayan lodi daga nan Damagaram. Insha Allahu gobe da sahe wannan motoci da gaba ɗaya suna Kano. Amma yanzu kaya na shiga ciri ciri, kaɗan kaɗan. Gaskiya fi billahi, kasuwa tana da tarnaki akan wannan ɓangaren. Hanyar Kwangwalam dai mu yanzu da wake mu sa wake, gaskiya SK mun kusa shekara 5 ta hanyar Kwangwalam dai kan boda, gaskiya ba ta biyuwa.
To amma sai dai a wani mataki na farfado da wannan dangantaka da ma maido da kasuwanci a tsakanin ƙasashen kamar yadda yake a baya, wata ƙungiya mai zaman kanta da ake kira da Prodaf ta kafa wata hukumar haɗin gwiwa da ta haɗa 'yan ƙasashen biyu tun a shekarar 2016, wadda ta gudanar da wani aikin rahoto na lalubo matsalolin da suke kawo tasgaro a fannin kasuwanci a tsakanin ƙasashen. Kuma a dangane da haka ne ma ta shirya wani babban zaman taro a jihar Damagaram domin bita sakamakon aikin rahoton da aka gudanar. Muhammad Rufa'i jami'i ne da ke kula da gine-ginen kasuwanni da sauƙaƙa kasuwanci a tsakanin ƙasashen Nijar ɗin da Najeriya na ƙungiyar.
Muna nema mu sauƙaƙa wa manoma yadda za su, in aka sai kayayyaki daga kasuwanci nan da muka gina, a kai su sauran ƙasashe kamar musamman su Nijeriya a sauƙaƙe, ba a samu wasu cije-cije tsakanin a bisan hanyoyi. Shine yanzu muka zo nan za mu yi ka tattauna. Ya kai shekara nan 10 da muka fara wannan aiki. Wannan taron na Damagaram shi zai sa a ce daga yau ne za mu sake dasawa daga inda muka tsaya.
Babban abin da wannan hukuma haɗin gwiwa ta sanya a gaba dai shine bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen domin ganin rayuwar mazauna hanyar nan da ta tashi daga Zandar zuwa Daura, zarcewa zuwa jihar Jigawa har danganawa da Kanon Dabo ta inganta. In sha Ambassador Musa Mamman Saban, babban sakatare janar na hukumar ta Commission Mixte Niger Nigerian.
Abin da ake so a cimma shine a ga cewa an bunƙasa wannan corridor na Zandar, Daura, Jigawa, Kano. Wato hanya ce dama wanda an jima da saninta tun tarihin shekara aru-aru, kuma akwai abubuwa albarkatu da yawa da suke wannan wajen da za a iya bunƙasa shi don ci gaban mutanenmu da kuma ƙasashenmu guda biyu. Akwai kuma matsaloli da ake fuskanta ta kowane ƙasashen guda, abu ne guda. Akwai harka kamar ta tsaro a wannan corridor din, akwai rashin bunƙasa yadda za a bunƙasa kasuwanci da rashin aikin yi, talauci da ya shafi wannan wajaje guda biyu. To ya me za ya kamata mu yi muga cewa mun kawo magani ga wannan abubuwa din, saboda muga cewa mun bunƙasa kuɗi da zai shiga hannun jama'a? Ya za a yi muga cewa kasuwanci da ciniki ya bunƙasa a wannan corridor tsakanin mutanen guda biyu, tun daga dan hanya din tana nan?
Wannan taro dai yana zuwa ne a daidai lokacin da ake kwan gaba kwan baya a game da batun buɗe wasu iyakokin na Najeriya da Nijar, inda ake ta sanarwoyin buɗe iyakokin, amma sai ka tarar a zahirance ba haka abin yake ba, musamman daga ɓangaren tarayyar Najeriya. Wakilin tawagar Najeriya a wajen wannan taro ya ce sakamakon rahoton binciken da suka sa a yi suke jira kafin buɗe hanyar.
Ni sunana Surveyor Adamu Adaji. Ni ne Director General na National Boundary Commission na Nigeria. Akwai masanin da muka sa ya biyo ya bi kan iyakan.
Ya bincika, shi ne ya yi magana da su mutane da ya kamata. So report ne zai kawo mana mu masu mulkin ƙasashen nan guda biyu. Za mu duba abubuwan da ya samu daga wajen mutane da ya musu interview. Sai mu gan ya kamata a yi, gwamnatin Najeriya da Najeriya ya kamata su yi a shawo matsalolin kan matsalolin da aka gano.
A yanzu dai 'yan kasuwar da suka halarci wannan taro da miliyoyin al'ummomin da ke garuruwan kan iyakan Nijar ɗin da Najeriya na sama da kilomita 1,500 na cike da fatan ganin ranar da za a buɗe iyakokin kamar yadda aka san su a baya.